Wani daga cikin magabata yana cewa idan kana so ka ga mutumin da bai san ciwon kanshi ba, bai san ina yake ba, bai san ina ya dosa a rayuwarsa ba, ya ce ka samu musulmin da wata kan fito ya faɗi, ya fito ya faɗi kwana 30, amma bai sauke littafin Allah ba. Ya ce in ka ga wannan, to lallai bai fahimci saƙon lahiran da aka ce za a ba. To mu ko sai muka ce a babin sausauci da rauni irin namu, mafi ƙaranci ko baki iya sauke ƙur'anin ba, karki yadda rana ta fito ta faɗi baki da kaso a cikin littafin Allah da za a ce ko dai ɗazun nan ta gama karanta ƙur'ani sai ta rasu wallahi da yamma, da safe fa ga inda ke tilawa ta sa alama, amma da yamma ta rasu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kaya ya tsinke a bakin kaba, wallahi an tsira. Ko kuma kin gama da yamma an ce da safe dama gobe za ta ci gaba da tilawa, ta rasu a dare. Wannan ranar tana nan zuwa ko shakka babu.